Salamullahi alaiha. Bayan an haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, dama sun zo da ruwa daga gidan aljanna da farin kyalle, sai zamanto cewa sun saka Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wannan farin kyallen. Kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha da aka haife ta a lokacin ta yi musu sallama waɗannan matan, kuma dukkaninsu ta ambace su da sunayensu, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbali ya kawo cewa daga cikin Musnad na Ahmad bin Hanbali cewa ya ce mata ba su cika ba sai ma guda huɗu, su ne Khadija binti Khuwailid, Asiya binti Muzahim, Maryam binti Imran, sai Fatima binti Muhammad. Manzo ya ce Fatima ta fi su, Fatima ta fi su, Fatima ta fi su. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta taso a gidan annabta, gidan da mala'iku suke zuwa. Ta saba ganin mala'ika, ta saba ganin manzo mai tsira da aminci a lokacin da aka saukan masa da wahayi. Don haka lokacin da ta girma, manya-manyan sahabbai sun nemi su aure ta, amma Allah ta'ala sai ya gaya manzo cewa Fatima al'amarinta na Allah ne, kuma mijinta ma zai zo daga wajen Allah. Saboda haka bisa umarni daga Allah ta'ala sai ya zamanto Allah mala'ika Jibril ya gaya manzo cewa ya ɗaura mata aure da Imam Ali. Kuma shaidu na wannan aure. Kuma a lokacin da za a yi auren Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ya zamanto an yi wa aljanna wani sanitation na musamman, wato duk inda yake abu kore ne sai a cire a sa ja, idan kuma wajen abu ja ne sai a cire a sa kore. Aka sake ƙawata aljanna da fulawoyi da kayan kyale-kyale. Sai mala'iku suka tambayi Allah ta'ala cewa mun ga an canja wa aljanna design, me yake faruwa ne? Sai Allah ta'ala yake cewa yau ne zai ɗaura auren Fatima ‘yar masoyinsa da kuma Imam Ali alaihi salam. Bayan an ɗaura auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda malamai suka faɗa cewa lokacin da za a kai ta sai matan Madina suka dinga tsegumi cewa bari su ga irin kayan da za ta sa. To sai Allah ta'ala sai ya aiko mata da riga daga gidan aljanna. Kuma manzo mai tsira da aminci shine ya kai ta da kansa tare da rakiyar wasu mata irin su Sayyida Asma'u bintu Umais. Sayyida Zahra ta ba da gagarumar gudunmawa a wannan aiki, a matsayinta na 'yar manzo, a matsayinta na mata aure, a matsayinta na wanda za mu ga cewa me yasa manzo mai tsira da aminci yake ce mata ummu? In ma wani ya gaya wa yarsa ummu abiha bayan manzo ya kira ta da ummu abiha, to sai dai ya kirawo ta tabarruka domin ya samu albarka, amma ba don ita ce ummu abiha ta asali ba. Sayyida Zahra ita ce ummu abiha ta asali. Sannan za mu ga cewa Sayyida Zahra a matsayinta na mata aure ta ba da gagarumar gudunmawa wajen nuna yadda ake tarbiyya da yadda ake kula da gida. Ta yi ayyukan gida kamar su niƙa, girki, tarbiyyar yara, reno, kuma a lokaci guda kuma ga ta malama ce. Saboda haka akwai Abubuwan da ya kamata mu ma'abota addini mu ma mu koya daga rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Za mu ga cewa daga irin tarbiyyar da ta bayar, za mu ga irin lokacin Imam Husaini kuma sai ya ga cewa abin da zai kuɓutar da addini shine ya ba da rai, ya ba da ransa. To sai ya ba da rayuwarsa. To za mu ga irin jarumta kuma na Sayyida Zainab a matsayinta na gwarzuwa, wanda malaman tarihi suke ce mata Aqilatu Bani Hashim, wato wata mai daraja, mace mai daraja a wajen Banu Hashim, wanda malamai sun ce in banda Sayyida Fatima, duk cikin Banu Hashim babu kamar Sayyida Zainab. To za mu ga waɗannan yara ko kuma waɗannan bayan Allah sun fito ne daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma mun ga irin tarbiyyar da ta ba su da irin jajircewa da ta yi har suka zamo cewa sun ceci addini da rayuwarsu. Sannan kuma za mu ga lokacin da bayan wafatin manzo mai tsira da aminci, Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ta ga al'umma suna nema su kauce daga kan wasiyar manzo mai tsira da aminci, ta ringa bin su gida-gida, tana musu nasiha, tana ankarar da su irin alkawari da suka yi a lokacin manzo mai tsira da aminci yana raye. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba ta yi haka ne domin Imam Ali mijinta ba ne, ba ta yi haka ba ne domin Imam Ali ɗan uwanta ne na jini ba, a'a, ta yi haka ne saboda ta dawo da mutane a kan hayyacinsu, domin a lokacin al'umma sun shiga cikin ɗimuwa, sun shiga cikin baganniya. To Sayyida Zahra sai ta dinga bin su gida-gida, tana ankarar da su, tana yi musu nasiha, tana dawo da su. Sannan kuma za mu ga cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fuskanci azzaluman lokacinta, wato ba ta yi shiru ta koma gida ta kwanta tana ta kuka tana cewa shi kenan ba yanda za ta yi ba. A'a, ta fito ta fuskance su. A lokacin da aka ƙwace mata Fadak, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fito ta nuna ba ta yadda ba, kuma lalle ta nuna musu cewa Fadak ta ce ita manzo mai tsira da aminci ya bawa, sannan kuma Imam Ali shine wasiyin da manzo ya naɗa cewa bayan shi shine khalifa. Ba to zai iya hango irin matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Don ba zan manta ba, akwai wani lokaci da ana maulidin katama na gidan sarki, sai aka gayyato Fasto Yohana Buru, sai yake cewa idan aka shiga cikin tarihin musulunci aka karanta tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai yake cewa idan aka ga abubuwan da ya same ta bayan wafatin manzo, sai yake za a sha mamaki. Wannan fa ba fa musulmi ba ne, amma ya karanta tarihi ya san cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da wani matsayi na musamman. To al'ummar musulmi, abin da zai zo mana shine cewa duk wannan matsayi na Sayyida Zahra a wajen manzo, wanda mun ji daga matayen manzo mai tsira da aminci, Nana Aisha ta sha faɗa cewa idan Sayyida Zahra ta shigo gida, manzo yana zaune zai tashi, zai ruko ta, zai zaunar da ita a inda yake zaune. Kuma kamar yadda ya zo a cikin amince mata na yadda da ita, me yasa na yadda da ita? Bare a ce ga wani bawa Allah ta'ala ya yadda da yaddarsa, ya yadda da yaddarsa. Idan Sayyida Zahra ta yi fushi, to Allah ta'ala ya yi fushi.
Da wannan abu ko me shi. Idan Sayyida Zahara ta yarda da wannan wani abu, to Allah ta'ala ya yarda da wannan abu. To amma za mu ga duk da wannan matsayin nata, sai mu ga cewa ba a san ina kabarinta yake ba. Duk wanda yake zuwa aikin haji ya je baƙiya ya duba iya duba wanda zai yi iya kabarurrukan da suke nan, ba zai iya ganin wani kabari guda ɗaya wanda za a ce wannan shine kabarin Sayyida Fatima ‘yar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma Allah ta'ala ya nufe ni ni ma na je baƙiya, kuma na ga yadda kabarurrukan suke, kuma na yi ziyararta, amma ba za ka iya ganin ka ce wannan a nan take ba. Me ya faru? Abin da ya faru shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta gaya wa mijinta Imam Ali cewa idan ta rasu, ta ce masa ga wasiya, idan ta rasu ta ce ya mata wanka da daddare, ya mata sallah da daddare, ya binne ta da daddare.
Na'am. Eh? Me kace? A'a, ba ƙofar gidan Sani Marka ba, wajen gidan Mariya. Kafin ka je gidan Mariya in ka taho daga mayanka. A'a, akwai alami a bakin hanya, akwai ɗan gwama, akwai yalo ma a bakin hanya.
Ta ce saboda ba ta so wasu su san ma ta rasu balle har su zo.
Akwai yalo ma a bakin hanya. Kafin ka je gidan Mariya in dai daga mayanka kake.
Saboda haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin da za ta rasu, sai Imam Ali, sai take cewa da Imam Ali, ya Abul Hassan, mun san waɗannan bayan Allah su suke koya mana yadda ake ladabi.
In kuma daga can kake, in ka wuce gidanta kafin ka je titi.
Ba ta faɗa sunan Imam Ali, suna biyu take gaya masa, ko ta ce masa Imam Hassan, ko ta ce masa Amiral Muminin, ko ta ce Abul Hassan. Sai take cewa ya Abul Hassan, ko a cikin rayuwar zamanmu na aure akwai wani abun da na taɓe maka?
Yanzu kowa ya gane ta gangan, kowa ya san ta gangan ce.
Sai yake ce mata, wallahi ba ki taɓa ɓata min rai ba ko so ɗaya. Allah ta'ala ya saka miki da alkhairi. Saboda haka Sayyida Zahra da ta rasu, Imam Ali ya mata wanka da daddare, ya mata sallah da daddare, su halarci sallar jana'iza ta. Saboda haka a daren aka binne ta, kuma da aka binne ta sai Imam Ali sai ya kabarurruka guda uku duk sababbi, yadda idan mutum ya zo ba zai iya bambance wanne ne kabarin Sayyida Zahara ba. Wasu daga baya da gari ya waye sai suka nuna cewa kamar Fatima 'yar manzo a ce ta rasu da daddare, a yi mata wanka da daddare, a yi mata sallah da daddare, a binne ta da daddare, ba a san ina kabarinta ba. Sai suka ce sai sun tone. Sai sun tone a cikin waɗannan kabarurruka guda uku, sun gano ina ne aka binne Sayyida Zahra. Wa a lokacin mun san irin gwarzantaka ta Imam Ali alaihi salam, sai yake cewa duk wanda ya yi gigin ya je ya ce zai tone waɗannan kabarurruka, to sai dai uwarsa ta haifi wani. Don haka al'amarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba al'amari ne na wai 'yan shi'a ba. Ya kamata al'ummar musulmi su gane wannan. Ba al'amari ne na 'yan shi'a ba, al'amari ne na duk wani wanda yake shi musulmi ne, kuma al'amari ne na wanda ya yarda da manzancin manzo mai tsira da aminci. Iya matsayin manzo a wajenka, iya yadda za ka ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Iya girmamawar da kake wa manzo, iya girmamawar da za ka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Iya karramawar da kake wa manzo, iya karramawar da za ka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Manzo da ahlul baiti ba, to wannan sallar ba ta karɓu ba. Kuma shi salatin nan muna ji ana yi, wai sai mutum shi wai yana ji shi malami ne ya isa, ƙasaitaccen malami, kasurgumin malami, sai ya zo sai manzo sai ya ce wa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Cewa Ali Muhammad. Ai manzo tsira da aminci shi ya ce kar ku yi min yankakken salati, goron salati. Wanne ne goron salati? Shine salatin da babu ahlul baiti. Duk salatin babu ahlul baiti cika salati ba. Saboda haka idan kana neman husnul amali, husnul amali shine ƙaunar ahlul baiti. Ba'adi waliwali waliyuhu وليقتدي بيت بعد خلق ديني ورزق فهمي وعلمي، فويل للمكذبين بفضلهم من أمتي القاطعين فيهم سنتي، لا أنا لهم الله شفاعتي. Manzo ya cuta ta azaba ta tabbata wasu daga cikin al'ummata waɗanda ke zumunci kada Allah ya ceto. Sai da Zahara salamullahi alaiha da ita Allah ta'ala ya kafa iyali. Kuma mata ba mu san martaban mu ba, mu san suwaye mu ba sai albarkacin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Don haka yana da kyau mu mata mu daina mai da kanmu baya. Mu daina mai da kanmu baya, komai sai mu ce namiji namiji. To shi namijin za mu ga duk yawancin littattafan musulunci maza ne suka rubuta su. Yawancin hadisan manzo mai tsira da aminci maza ne suka rawaito. To shi namijin da ya iya karatun waye koya masa magana? Ina tambayar ku, waye koya namiji magana? To me yasa muke mai da kanmu baya? Mu daina mai da kanmu baya, saboda daga cikin mu Allah ta'ala ya fitar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Don haka yana da kyau mu tashi mu nemi ilimi, kuma ilimin nan kowanne daga ciki. Saboda idan wasu sai su ce wai ilimin addini da ilimin zamani, ai duka ilimi gaba ɗaya ne, saboda hatta ilimin da ake cewa na zamanin to ai ya gangaro ne daga a'imma. Daga a'imma yanzu kamar mas za a ga ana takama da lissafi ko a duniya. To ai za mu ga akwai aljebra ko aljebra an ce Imamu Jafar Sadiq kenan. To don haka babu wani ilimi na wani zamani na wani addini, duk ilimi ya gangaro daga ahlul baiti alaihi salam. Don haka mu mata muna da gagarumar gudunmawa da za mu bayar wajen kar mu dinga mai da kanmu baya. Ni koyi da Sayyida Zahara a wajen mu'amalar mu, kar ya zamanto cewa idan mu'amalar mu daban, halayyar mu daban, ɗabi'un mu daban. Ya kamata ne a ce mustawanmu tafi yadda muke a yanzu, musamman mu 'yan uwa mata almajiran Sayyid Zakzaki hafizahullah, wanda Allah ta'ala cikin naɗafinsa ya mana baiwa da wannan shiriya, ya mana baiwa da wannan haske. Za mu ga cewa ga sauran mata nan 'yan uwanmu yanzu da yake ana ta rurumar siyasa, za mu ga sun je ana ta gogoriyo da su akan siyasa. To amma mu Allah ta'ala cikin littafinsa da rahamarsa sai ya fahimtar da mu addini, muka gane addini. Kuma yana da kiyama, kamar yadda sai jagoran mu Sayyid Zakzaki ya ce, sai a ce ina mutanen Najeriya, sai mu taho, sai mala'ika ya shela ya ce a duniya kun bi ahlul baiti? Sai 'yan Najeriya ce ai ba mu san wajibi ne a bi ahlul baiti ba. Sai Allah ta'ala ya ce to ai 'yan shi'a sun bi ahlul baiti, ba wai ƙaunar su kawai suke ba, sun bi su. Sai su ce to ai mu 'yan shi'a ba su gaya mana ba. Sai Sayyid ya ce shi yasa ake shirya makon haɗin kai, ake gayyato masu fahimta daban-daban daga kowane addini. Don haka muke zuwa unguwanni, muke yin maulidan ahlul baiti, kuma muna gaya wa mutane.
Maulidi, to mun kafa musu hujja. Ba su da bakin da gobe kiyama za su ce ba mu gaya musu ba. Ba zan manta ba, wata shekara mun hau a daidaita sahu za mu je maulidin Sayyida a harkar Na'ibawa. To sai direban a daidaita wannan Sayyida Fatima a wannan watan na Jumada Sani a shi aka haife ta. Kun ga to al'umma musulmi suna da haƙƙi a kanmu akan mu gaya musu suwaye a baiti. Akwai wani shekara shi ma da muka je maulidi zango wannan zan ɗin Tudun Wada, sai aka kira wata malamar wahada, sai aka ce ta yi bayani akan Sayyida Zahara. Da ta hau kan mambari sai ta ce ita wallahi ba ta san komai ba akan Sayyida Zahara, don haka ba abin da za ta iya faɗa. Ta ce sai dai ta ɗau ɗaya daga cikin matan manzo ta yi bayani a kanta. Sai ta ɗauko Sayyida Aisha, sai ta yi mana tarihinta, saboda ba ta san komai ba akan Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Don haka ɗan uwanmu musulmi, ku sani cewa Sayyida Zahara salamullahi alaiha tana da hadisai, kuma tana da hadisai wanda aka je zaurukan malamai za a yi bincike na irin hadisanta. Kuma wannan za ku iya bincike akan cewa wai me yasa ba a san ina kabarinta yake ba? Me yasa aka ce Sayyida Zahara da daddare aka yi mata wanka, da daddare aka yi mata likafani, da daddare aka yi mata sallah, da daddare aka binne ta? Me yasa? Me ya faru? Idan kuka binciki wannan za ku san cewa akwai abubuwan da suka faru. Don haka za mu ga cewa da yake wannan maulidai 'yan uwa sun ɗauki wannan harkar maulidi a matsayin ibada, za mu ga duk da irin tsananin rayuwa da ake ciki, da irin tsadar rayuwa da yanayi da ake ciki, amma haka 'yan uwa suke ƙoƙari a harkoki daban-daban, mai kwabo, mai ɗari, mai sisi, kowa ya kawo tasa gudunmawar a taru a yi wannan maulidi. Wannan maulidi da muke yi ibada ne, kamar yadda Imamu Ja'far Sadiq ya ce ku raya al'amarinmu, Allah ya ji ɗan wanda ya raya al'amarinmu. Don haka duk wanda ya taimaka a maulidin Sayyida Zahara da ko daidai da ƙwayar zarra, to Allah ta'ala zai saka masa.